Me kake nufi?
Ina nufin zan kawo Malik ga doka.
Wai wasa kake ne? Mutumin da bamu san inda yake ba?
Pakistan.
Mu kaɗai muka yadda da hakan, amma ai gwamnatin Pakistan ta ƙaryata.
Kamar yadda suka ƙaryata Bin Laden yana can ba, ba a can aka farmake shi aka kashe shi ba?
Haba Subash. Wancan fa America kake magana, da kwai bambancin runduna.
Sanin haka ne yasa ba matsayin Kanal Subash zan je ba, a matsayin kai da kai zan je.
Akwai jami'in sirrin mu a can ya shekara 10, amma ko so ɗaya bai taɓa ganin Malik ba.
'Yan sanda, cibiyar bincike, cibiyar fikira, hukumar rundunar soja, jami'an iyaka, miliyoyin jami'ai a hukumomin ƙasa daban-daban. Amma fa shi kaɗai ne. A ce an kasa ganin shi, an kasa kusanta shi, ballantana ma a ce an kama shi, ba abin da muke cewa sai dai mun kasa. A jiya maganar Gupta da ta yayana, mutum 247 a tashin nakiya ta Mumbai, 120 kuma a tashin nakiya ta Hyderabad. A shekara 26 fiye da mutum 7,000 a ce an kashe su a farmaki fiye da 17. Wai shin me zamu ce akan wannan?
Ka daina magana kamar ka zare ma. In ka je neman shi.
Mutuwa zan yi? Ban da matsala da hakan. Ƙarshe mara daɗi ya fi rashin daɗi mara ƙarshe.
Na fahimci ƙawazucinka, amma a hukumance ba na ganin zan iya taimaka maka.
Ba komai yallaɓai, zan ƙuƙuta. Yanzu zan tafi.
Za ka tafi? Ta yaya za ka tafi? Kai fa tantirin da ake nema ne. A dokance ba za ka iya ƙetare iyakar Istanbul ba. In titi za ka bi sai ka bi ta Syria, Iran, Iraq, Afghanistan, hakan ma ta barauniyar hanya.
Kwarai, ta hakan muke so mu bi.
In ta nan za ku bi zan iya taimakon ku, amma ba a hukumance ba. Da zarar kun isa Pakistan, ku tuntuɓa jami'in mu Imran. Amma da sharaɗi guda, wannan lamari ne na duniya da ya shafi ƙasashe biyu. Idan aka kama ka, ko ka makale a tsaka da wannan aiki naka.
Na sani, za ka wanke hannunka. Na gode.
Subash, ni ma zan bi ka.
A'a, zan ji da wannan lamarin. Wannan matsala ta ce ta kai da kai.
Shi yasa na ce ai zan bi ka.
Wannan magana har zuciyarta take gaya ma. Ka tafi da ita. Zuwa yaushe za ka ta abu kai kaɗai? Ba ka buƙatar mai taya ka?